Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin mai tarin albarka, wato shirin nan na Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana. Shirin yakan zo muku ne kai tsaye daga tagwayen tashoshin namu masu albarka. Yau ma kamar kullum Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai tarin albarka, inda za mu gabatar da wato abubuwan da za su ci gaba da amfanar al'ummarmu don inganta rayuwa a kuma samu mafita da dukkanin matsalolin da ake ganin kamar za su kawo tarnaƙi ga wato rayuwar ɗan adam. A zauren yau akwai kamar kullum manya-manyan yayyena, gogaggu, fitattun 'yan jaridu wanda suka yi shahara, suka yi suna a ɓangaren aiki na jarida da kuma lura da al'amura na yau da kullum. Daga can ɓangaren dama akwai Malam Hamisu Isa Sharifai.
To Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai tarin albarka. Ina Muka Dosa yau kuma?
Yau insha Allah inda muka dosa aiki ne mai tarin albarka, za mu je mu kwaso shi.
To,
Yawwa, insha Allah. A Malam Hamisu Isa Sharifai ba mai huluna da yawa, gashi ɗan jarida, gashi ma'aikacin lafiya, gashi ɗan gwagwarmaya, gashi ɗan ƙwato hakkin ɗan adam, ga su nan da yawa. Kuma daga ƙarshen ƙarshe sai ya ce kai, zaman nan haka ba zai ba, bari ya koma makaranta ya nazari wato kimiyyar Alkur'ani. Alhamdulillah. Sai kuma babban yaya Malam Abdulkarim Muhammad, Moving Image, Oga Kilaf.
Hajiya Gambo, barkamu da warhaka.
Ya dalla. To, Madugu uban tafiya.
Ni dai kaki daɗe a kaina, kin san as editor ba na so a sa kalmomi da yawa za su ci lokaci. Bello Sani comrade
kawai. Shi sa na ce Madugu uban tafiya.
Aya, to ai shikenan.
Yawa, to alhamdulillah.
Yan mintunan ne suna da muhimmanci.
Alhaji Bello Sani Galadanci.
Maudu'in mu na yau mai muhimmanci ne. Ba na so a ɗebi lokaci a ciki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cikin ni'imarsa da rahamarsa, wato bayan da aka kwashe 'yan kwanaki ana ta rangada zafi, sai yau Allah kuma ya kawo mana iko da ni'imarsa a wasu sassa daga wajen bayan sallah azahar zuwa kawo lokacin da muka taho zuwa gabatar da wannan shiri, muka samu a wato ruwan sama, inda ka san social media ɗin nan akan ce wani lokacin tana da illa, wani lokacin tana da amfani, kuma tana da saurin yada labarai. To sun babbaza cewar jihar Kano ta sami ruwan sama. Min ko ni ma a gidan da nake na sami yayyafi na ruwan sama. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wannan maudu'i ina ganin shi za mu ɗauka ma mu tattauna, saboda ƙarancin ruwan sha ko kuma ruwan amfani, ingantaccen ruwa da ake fama da shi a ƙwaryar birnin Kano, har ma da ɗan wasu sassa na ƙauyukan da suke kusa da Kano, ma'ana waɗannan ƙananan hukumomi takwas ɗin nan da suka yi gewaye ƙwaryar birnin Kano. Gaskiyar lamari abin ya ta'azzara, kuma an ce dama in zafi ya zafi rijiyoyi ma kafewa suke. Shine za mu ji, ba zan manta ba, muna yan ƙananu, duk da dai ga yayi na ayi mun afuwa, zaka ga ana cewa in rani ya rani ana suna yawo suna cewa ina da yasa, ina da yasa, za a yashe rijiya domin a samu ruwa a cikin rijiya. To rijiyoyin ma a unguwanni sun kafe. Wasu masu halin da suka giggina, wato suka tattona a rijiyoyin burtsatse, sai ka ga cewar wato su ma a cikin maybe watakila an gina guda 10, da kyar za a samu guda uku wanda za a samu ingantaccen ruwa, wanda yanzu ta kai ta kawo jarkar ruwa guda ɗaya abin da ake sai da ita, akan sai da ita 150, a wasu guraren masu sauƙi za a samu 120. Doguwar kora mai ɗauka mai cin jarka 18, in ka ci sa'a a sayar maka ita akan 1,600. To gaskiyar lamari wannan abu abu ne mai ƙarfin gaske, mai kuma jan hankali ke da yake mata a jawo hankalin hukumomi ko gwamnati waɗanda suke da alhakin kulawa da wannan harka ta samar da ruwan sha, musamman ma wanda addininmu ba zai cika ba in babu ingantaccen ruwa, tunda ruwan nan da shi ake yin komai, da shi za mu yi alwala, da shi za mu tsaftace jikinmu, mu kusanci Ubangijinmu, mu yi wato shigar da bukatunmu. To sai ka ga ba ka da ruwan, sai dai a ce ruwan fiyo wata shi za ka saya leda ɗaya, ka ririta ka ririta ka yi alwala. To ya batun wanka, ya batun wanke kaya?
Ya abinci?
To ga kuma zafi da ake ciki.
Ya abinci?
Ga kuma abincin da za a sarrafa a cikin ta abinci ma mai sauƙi ce akan ruwa. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa muka ɗauki wannan maudu'i za mu tattauna, sai mu duba mu lalubo mu gani a ina gizo yake yin saƙa. Bari na faro da Malam Hamisu.
Kana da ka kwana ka tashi a wannan ƙwarya ta birnin Kano. Ban sani ba a ɓangaren ariyar ka, wato Jambulo kenan, ko ka buga nan area ko kuna fama da shi. Mu dai kam a cikin wahala da kamfa ta ruwa muke, don ko mai ruwan idan ka je inda ake samun ɗan ruwa na borehole ɗin da ake, za ka je ka tanda cincirin da yara da magidanta, mata da maza suna ɗiba. Yara ko ba ma sa zuwa makarantu sai bayan ƙarfe 9. In ka yi magana su ce ai sun je nemo ruwa ne, babu ruwa a gidansu. Me za ka ce dangane da wannan al'amarin?
To Hajiya, kin san harkar ruwa a Kano wuri-wuri ne. Akwai yankin da ike da fadamu wanda ike ruwan yakan daɗe. Kin ga kamar yadda aka kawo wannan lokaci ƙarshe ƙarshen rani, table, wato yanayin ruwan da ike ƙasa ya yi ƙasa sosai. Saboda haka duk waɗanda suke da 'yan rijiyoyi na sama-sama ba su da ruwa. Mafi yawa rijiyoyin da suke da ruwa yanzu tafiyayyen ruwa ne wanda ya taho daga wuri mai zurfi inda aka sami wato hanyar ruwa inda aka huda, mafi yawan lokaci a wajen mita 40, 30 zuwa mita 40, a ɗan tsukunan ake samun irin wannan. To kamar mu area mu, gaskiya mu muna da wannan irin wannan abu. Kusan zaki ga kamar dai Jambulo, mafi yawan gidaje suna da borehole. Kuma zaki tarar idan mutum yana da borehole, zaka ga ka ba gida huɗu, gida biyar, gida shida, 10 ma. Don ni kamar ni muna ba wajen gidaje guda takwas kafin wannan lokacin. To a can yankin yana da ba matsala da yawa sosai. Kuma sannan da akwai rijiyoyi, akwai borehole ɗin wanda 'yan ruwan suke ɗauka su kai wurare da yawa. Amma saboda da akwai rijiyoyin burtsatsen da yawa a gidaje, zafin bai tsanura kamar nan ba. Kin ga nan wajen wato waje ne busasshe, sai ka yi mita 70 ma baka samu ruwa ba. Abin da yake zuwa da za ka ga ɗan kaɗan ne yake zuwa kaɗan kaɗan. Na san abin nan ɗin sosai saboda na ɗan yi son abin nan geophysical survey na neman ruwa da saboda yin borehole. To kamar wannan yankin, kin ga ɗin nan area, wato kana da wahala ka samu ruwa sosai a nan. To irin wannan yankin kamar nan wajen naku, lallai akwai wannan matsalar. To kuma kin ga abin da aka fi dogaro da shi daman shine na gwamnati wanda ake turowa daga babbar matatar ruwa kamar ta wannan Tamburawa ɗin nan. To abin takaici shine ka rasa yadda aka yi lamarin nan. Kafin a dawo siyasan nan, hijira ta 1999, ana samun ruwa nan yana zuwa ya tafi kan dutse, kan goron dutse ɗin nan a harbo shi, ki ga ko ina ana samun ruwa. Amma daga baya lamari ya lalace. Ko mu da a wajen mu waye damu da wata borehole? Wallahi lokacin da farkon zamana a Jambulo, ruwa yadda yake san zai fasa famfon haka yake zuwa. Amma haka kawai ɗub sai ya zo ya ɗauke. Ga an yi ƙungiya, mun yi ƙungiya, mun je reka, mun je ina ne, mun je wajen shugabannin, ba inda ba a je ba, wallahi abin ya ƙiwa. To yana da wahala wato yanzu mutum ya ce da ke ga inda aka dosa game da harkar ruwan nan, saboda duk irin abin da gwamnati ta yi, kin ga tun daga Ibrahim Shekarau da aka zo aka yi wannan sabuwar matatar ruwan nan ta Tamburawa, daga baya da Kwankwaso ya dawo, shi ma ya zo ya sake, aka ta kawo pipes ɗin nan manya-manya wanda aka caccanja aka mai, amma har yanzu abin ya ƙiwa. Wato sai ka ga tun ana zancen rashin wuta, ana zancen rashin wuta, to yanzu ba zancen rashin wuta ba ne. Gaskiyar magana shine kamar babu ruwan ne, ko kuma matatun ne ba sa yi, ko kuma a'a, wato ma'aikatan ne ba su san kan abin ba, sai propaganda kullum. Kullum shugabannin ruwan nan suna ta zance za a samu ruwa, za a me, za a me, amma duk inda ka kewaya yanzu a gari, in banda irin watakila irin area tamu, wallahi haka za ka ga mutane suna wahala, yara musamman da 'yan garuwan nan. Domin yanzu idan mutanen Nijar ɗin nan da suka ajiye waɗannan garuruwan suka daina, billahi lazi ban sai da garin nan zai ba.
To bari in dawo kan Malam Abdulkarim Muhammad. Da a iya sanin ɗan ƙaramin sani da muka yi cewar da akwai Wato ita wannan RECA, wanda ake ce da ita Water Resources Engineering Construction Agency, wanda a da ta yi fice, ta yi suna sosai, ta shahara wajen gudanar da aiki. Tunda idan ba zan manta ba, kamar su ne suka gina dam ɗin nan na Tiga, su suka gina dam ɗin Challawa Gorge Dam, suka yi aikin kuma ruwa da matatar ruwa ta ita Challawa ta Alkuta nan wajen Panshekara, wadda ita ma ta yi fice suka, wanda yanzu ko ziyara da kaga ai tururuwa ake yi a je a kai a ga yadda ake ruwa yake zuwa daga kogi ya shiga cikin wannan treatment plant ɗin, a gyara, a yi waye, a tunkuɗo shi ya zo. To amma yanzu ma iya cewa ma abin ina nufin cewa idan mun ce RECA ta mutu, ba za mu ba sabo muka yi ba ko? Saboda duk aikace-aikacen da take, tun daban da ma jihohin da suke ƙasar nan tamu Najeriya, har ƙasashen da muke makwabtaka da su, da akwai ƙasashen da RECA take zuwa take musu aiki, ta samar musu wadataccen ruwa da shi. Tunda kuma duk muna da waɗannan abubuwan da muke da shi. Kuma wannan gwamnati ta Abba Gida Gida da ta dawo, ta ce ta dawo da martabar ita wannan hukuma ta samar da ruwan sha, wato RECA kenan. Har ma ana nunawa a jikin alluna na tallace-tallace kan hanya, ana nuna shi ga RECA sabuwa, RECA sabuwa, RECA sabuwa. To amma fa har yanzu mun kasa gane inda ake samo ruwan da za a yi alwala, balle mu kalli mu san alƙiblar da ake kalla a tada iƙama a yi sallah. Malam Abdulkarim.
Wato Hajiya Gambo, farko dai ina son yadda Sharifai ya ba da yanayin samun ruwa a unguwarsu. Ni gidana a cikin Nasarawa yake. Na farko dai ina da borehole. Na biyu ina da rijiya ta gargajiya. Na uku kuma ina da famfo na RECA.
Multipurpose.
To amma ba ukun nan, cikin ukun nan ba ɗayan da yake aiki yanzu.
Sai a siyo tankar ruwa.
Sai na sai Tankar ruwa an zuba tanki na To saboda haka in tabbatar da cewa akwai ƙarancin wannan abu, duk tanadinka sai an taɗiye ka, an taɗiye mu.
dubu 33. Ta zama gidanmu kenan.
To abin takaicin shine, kamar yadda kika bada tarihin yadda RECA take da, wanda yake wato shugaban mai gidan da nake haya na ofis ɗina shine tsohon managing director na RECA ɗin nan, Alhaji Bello Kiru.
Haka ne.
To tun da na ga mai girma gwamna ya zaƙulo shi, ya ce shi ne wato mai bashi shawara, babban mai bashi shawara akan harkar ruwa, wallahi sai na ji daɗi.
Saboda
To amma saboda rashin Kwalliya bata biya kuɗin sabulun nan ba da kike magana.
gizo yake saƙar.
To abin ne sai ƙara min takaici, saboda in da an yi an gani, an ga sakamakon da aka samu, yau kuma an ɗauko shi an kawo shi, shine yake duba wannan abin da ake, sai ka ce to ina abin yake kenan? Saboda ba za a ce ba sani ba, saboda duk wanda suke cikin kwamiti ɗin da mai girma gwamna ya
Duk wanda suka san matsala da harkar
wayanda suka san matsala da harkar ruwa ne kuma suke cikin wannan abu. Saboda haka tambayan da zamu yi shine, ina amfanin naɗa mutumin da ba zai iya kawo gyara a cikin lamarin ba? Kai kake taɗiye shi, ko kuwa abin da ya sani da kana nuna cewa bai iya ba ne ba har ya samu wancan
abin da nake so in ce, to ana nufin cewar kenan ba a ba su damar su yi aikin ba, ko kuma aikin ne ba su sani ba, ko kuma cover up, kamar yadda ake ce kawai a yi window dressing, cewar an kawo ƙwararru, an kafa ƙwararru su yi aiki, to amma fa ba a sakar musu kayan aiki ba, ko ba a ba su damar su yi aikin ba.
To ya kamata mu bincika, saboda bai kamata mu fito a irin wannan dandamali a ce mun yi wannan harsashen ba, amma abin dubawa ne, saboda waɗanda suke cikin kwamitin da mai girma gwamna ya ba, ban ga dalilin da zai sa a ce ba mu da ruwa ba, ban gani ba gaskiya. Saboda haka ya kamata mu zaƙulo wannan amsa, wannan tambayan, saboda ita ce za ta taimaka.
To ai wannan sai mu haɗa da wato jami'in mu ɗan jarida mai binciken ƙarƙashin ƙasa, Malam Awwal, ya fita a je a yo mana bincike na musamman domin mu dawo kamar yadda muka ɗauko da wannan batu, to ya zama da cewar an san an samu sassalar abin da kuma hanyar watakila da za a bi a magance. Idan kuma jama'a su ma suna da gudunmuwar da za su bada wajen gyara wannan harka ta ruwa, sai ai, domin idan ka bi hanyar Hotoro, ba a ma magana su can hanyar Airport Road, su Brigade, su Sabon Gari, su Gwagwarwa, su ina ne waɗannan yankunan, wallahi nasu ma ya fi abin tausayi, inda ka san a cikin Sahara suke.
Haka ake fama da matsala ta wannan ruwa. To bari in je gurin wato Alhaji Bello Sani Galadanci. Ka ji sharhin da 'yan uwa suka yi, abokai, dangane da wannan batu na matsala na ruwa, amma ba mu sani ba ko kana da ɗan masaniya kaɗan na dangane da abin da ya kawo wannan matsala, kuma ma idan har da akwai ta, waɗanne matakai ya kamata a bi?
To Hajiya, ni abin da nake gani shine, wato a wannan yankin namu na duniya, har yanzu mun ƙi mu daina cakuɗa harkokinmu na siyasa muka samu mulki da abin da ya kamata ma'aikata da suke a ƙasa su aiwatar.
Da rayuwar yau da kullum.
Muddin ka sa siyasa ko ra'ayin siyasa a aiki makamanci kamar irin wannan na samar da ruwa, za a samu matsala.
Mai muhimmanci.
Shi bawan Allah da Malam Abdulkarim Muhammad yake faɗa, ai yayanmu ne. Shi kansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ai yaransa ne, irinsu marigayi Magaji Abdullahi, irinsu marigayi Injiniya Ado Subari. Ai su ne shugabannin RECA bayan tafiyar shugabanta na farko a VS Kulatunga, mutumin Sri Lanka, wanda ya zo tun a lokacin Audu Bako, sai farkon hawan mulkin Rimi, ana shirin danka, an danka mulki a farar hula da 'yan watanni ya yi ritaya ya tafi ƙasar su, marigayi Magaji Abdullahi ya hau.
Kulatunga.
Waɗannan mutane su ne ginshikin abin da ake kira pioneer staff, daga kana karta daga ƙasa har suka je ƙwaƙƙoli. Su marigayi ɗaya yayin namu a Garba Usman Dawaki suka yi ko MD RECA ko MD Water Board. Abin da ya sa na ce matsalar gwamnatin siyasa ta kan kawo cikas irin gudanar da irin waɗannan ma'aikatu ko fannoni shine, ke gwamnati in ta siyasa ce, kina da wasu bukatunki na faranta wa 'yan jam'iyya. To sakamakon wannan, mutumin da ya yi aiki a can baya an ga gudunmuwarsa. Na ji daɗi da Malam Abdulkarim yawa Malam Injiniya Bello Kiru wannan tsokaci, domin su Bello Kiru ai sun taka rawar gani. Hajiya, a mulkin Shagari ina chairman na ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Kano. Ina yawan tafiye-tafiye. Kamar yadda kika sani, gwamnan Bendel na da, Professor Ambrose Folorunsho Ali, abokin Rimi ne. Sai da ta sa in ka shiga Bendel ta da, ba Delta ba Edo ɗin yanzu, Bendel ko Midwest ɗin da, wallahi hajiya, sai ka ga motoci da na'urorin RECA a ƙauyukan Bendel, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Har wannan gari na shi Professor Ambrose Ali, Ekpoma, inda ya katafariyar university, water works nasu har yau katafaren wurin samar da ruwansu da na gaba ɗaya, wallahi RECA ce ta je ta yi. Sai ka ji kamar RECA ɗinnan wani kamfani ne daga waje ko na gwamnatin tarayya ko, amma na gwamnatin Kano ne. Wannan ya nuna maka ashe RECA ɗinnan ta yi fita gani. Hajiya, yadda kike faɗa ɗazu, ko zan sanna zan taho yanzu program ɗin nan, daidai High Court akwai wani katon allo, "RECA is back." Sai na ce, Allah sarki Abba, mai girma gwamna ya riƙa kai ziyara harkokin ruwa, harkokin asibiti, harkokin makarantu da duk harkoki da suke da mahimmanci a rayuwarmu. Kana zaune a ofis ko ka fito za ka tafi wani an nema jiniya, ba komai za ka gani ba. Wannan rahoto in su Bello Kiru ma sun yi, watakila akan hanya wani wannan abin bai ɗaɗa shi da ƙasa ba.
Ya taɗe shi.
Ba sun ba da shawarar ba, to kuma ai sai ran da shawarar ta fito, ko kuma wani ma yana nuku-nuku bai tura ta inda ya dace ba. Shi yasa na ce lokaci yayi da shugabanni za su iya jan layi. Political expediency, wannan abu mu cimma burinmu na siyasa, amma kuma wanda yake haƙƙin jama'a ne a yi musu hidima, kamar abu muhimmi kamar ruwa. In ba ruwa ai ba rayuwa. To irin waɗannan abubuwan, hajiya, gwamnati da kyakkyawan niyya take. Yayin da kai abu da kyakkyawan niyya kuma aka ci gaba da ganin cikas, to ke gwamnati mai zafi ai ba lalle ba dole. Kuma ni mu yi wasu Malam Injiniya Bello Kiru adalci, watakila ba laifinsu ba ne. Ita gwamnati kin san fa, hajiya, kamar teku ce.
Ai daman ba fa ɗora muka ɗora musu ba.
Ya na sani, abin da nake cewa, kai mai ba da shawara ne, iyakaci ka ba da shawarar. Abubuwa ne kullum, wannan kwamiti kawo, waccan cibiya ta kawo, wancan wane ne agency su kawo, haka abubuwan suke. Amma dai idan da za a riƙa abin diddiga, kin ga shi mai gidansa yana da wata ɗabi'a. Idan ka je ofis ɗinsa, musamman a lokacin kewayensa na farko, ni kaina ya sha kira na ya tambayan wani abu akan kafofin yada labarai. Akwai a gefen teburinsa zai rubuta kamar wasa, ba wai a kwamfuta ba, Zai bi wannan abu. Ya taɓa tambaya na ce, na ji karen nan kana magana a rediyo, na ce ranka ya za ka ba da aikin miliyoyi a Ɗanbatta, kana da 'yan Ɗanbatta a cikin gwamnatinka fitattu a kuma jam'iyyarka, a je ana sai maka daidai da irin mixer ɗin nan babu ita, sai dai ka ga leburori. A haka za a yi maka aikin miliyoyi na wani abu. Wata babban sallah ya tafi Ɗanbatta ba jiniya ba, kwana 3 sai tura aka kira ni. To Abba ya kwaikwayi irin wannan salon na mai gidansa, wataƙila wannan zai sa aiki ya gara, saboda ni na tabbata gwamnati da kyakkyawan niyya take yin waɗannan abubuwa, to amma a riƙa bin diddigi.
Shine magana dama. To bari in sake bin ta kan naka dai kafin in koma kan wani sake bani ansa, saboda ka ce a riƙa bin diddigi. To shi wannan diddigin da kake cewa a bi, wataƙila ba su da tsari ko kuma ba su da masaniyar yaya za a yi a bi a bincika ko a bi a yi kwakwafi dangane da abubuwan da suke wakana, musamman kamar yadda shi na wannan magana harkar ruwa, tunda ana ta cewa "Reka is back, Reka is back", an saka hoton gwamna, an yi billboard manya-manya ɗirka-ɗirka akan tituna. To ai ya kamata a ce kuwa gwamna yana da masaniyar abin da yake faruwa a ɓangaren harkar samar da wadataccen ruwan sha, musamman ma a cikin wannan ƙwarya. Kaga da akwai gurin samar da ruwa ko adana ruwa ne ko tankin ruwa na Gwauron Dutse da aka yi, aka zo aka yi wannan waɗanda gwamnatocin baya suka yi na Tamburawa ɗinnan, wanda aka ce ma duk Afirka babu mai girman sa, dan da mu aka buɗe a gurin. Allah ya ji kan Abdulkadir Suleiman Yakasai, abokin aikin mu, tare muka je mu muka yi abin da ake cewa commentary a wannan gurin. To ga su Bagwai, ƙananu ƙananun gidajen ruwa akwai a Magaga, akwai a Watare, akwai ina. To duka gabaki ɗayan su ba a bin kwakwafi, ba a bin diddigin a gaya suke yi, ballantana a gano
inda bakin zaren yake. Raba ruwa ma aka yi ƙarƙashin su marigayi Injiniya Kabir Halil da shauransu, irin su Injiniya marigayi Ado Umar Yakasai. Ai an yi wannan kwamitocin. Hajiya, wato ni abin da nake gani shine kamar yadda na faɗa ɗazu. Hajiya, a majalisar nan, ban sani ba ko kin manta, a nan Kano fa a mulkin demokaradiyya ɗin nan fa akwai gwamnan fa da ruwa yana zuwa har bakin ƙofar gidansa ba fadarsa. Billahi lazi la illa sai da ya kusa tattara kayansa zai gama mulki, aka gane cewa ashe ruwa yana zuwa Government House, wani shaki ne ya je toshe wurin da ruwan zai kewaya. Ina jin na taɓa baku wannan labarin. Kuma ba abin da aka yi, saboda Kano ce. Mutum zai ɗau doka a hannunsa yi abin da ya ga dama, saboda wane sirikinsa ne, saboda wane jigo a jam'iyya, ɗan garinsu ne ko ɗan ƙauyensu ne, ko shi yasa shi a aiki, ko kuma yana takama wane yana majalisar gudanarwa. Maimakon a ladabta sai a ce a ɗa ne gurin Hajiya Gambo, don Allah ya ja kunnensa sai nan gaba. To shi sa ba ma ci gaba. Gwamnati matsaloli irin waɗannan, Hajiya, abubuwa da suke da mahimmanci suka jibanta da rayuwar al'umma, gwamnati da riƙa nuna ba sani ba sabo. In ba haka ba wallahi ba za mu ci gaba ba. An san inda matsalar take. A rahoto ne aka kawo, suwaye suka rahoton, mai rahoton ya ce gwamnati za ki iya yin wannan abun ka cokan koko za ki raba shi gida uku, gida huɗu, kai ko da iya gida 10 ne. A yanzu gwamnan jiya ba jinsa muka yi a rediyo ba da shauran kafofi jiya, ya sa hannu a ba da biliyan 15 har da miliyan 600 a biya kansiloli waɗanda suka yi local government a mulkin 2014 zuwa 2017, 2018 zuwa 2020, 2021 zuwa 2024. Kin gama Abba ya hawa da shekara ɗaya. Amma kar ki manta fa akwai ragowar kuɗaɗen 'yan fansho da masu gratuity, wasu ma sun sheƙa lahira. To gwamnatin siyasa in tana yin abubuwa sai ka kasa gane meye manufarta. To kowace gwamnati da manufarta, amma wallahi in dai ba dan a faranta a siyasance ba ne, yadda Kano ba ta da ruwan nan, ni inda son samu ne yanzu mutanen nan wata 8 za a yi, daga wannan watan na April zuwa Nuwamba, kullum za a ware biliyan 2. To gwamnati ta ware irin waɗannan abubuwan. Ai gwamnan injin ruwa ne, mai gidansa ma injin ruwa ne, ba abin da ba zai yi ban an ga dama. Wannan tufkar za a yi mata baki, Hajiya Gambo.
Za a yi mata hanci. To alhamdulillah.
Malam yana so ya magana.
Za ka ƙara?
Je gara a break saboda break.
To.
To alhamdulillah.
Masu kallo da saurare, kuna tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin tagwayen tashoshi masu tarin albarka na Muhasa da Hausa Muke Magana. Kuma maudu'in da muka ɗauka shine matsalar nan da ta addabi al'umma, wanda kuma suka buƙaci a ɗan tattauna a kai domin a samu mafita, a lalubo bakin zaren, gwamnati ta kawo musu ɗauki, tunda gwamnati ta kowa ce kuma ita shakundum ba inda hannunta dai na gizo-gizo ne. To amma duka wani abun an mun dawo a zango na biyu, ba mun tafi ɗan hutun rabin lokaci na 'yan daƙiƙoƙi, za mu ɗan tattauna mu ga yaya meye mafita, kuma yaya za a yi a magance ma matsalar kacokan gabaki ɗaya, sannan kuma da mataki na gaggawa yanzu da za a ɗauka domin a tallafa wa rayuwar al'umma. Darakta, gare ka domin ɗaukan saƙo.
Za ki tambaya.
Kulli halin ana tare da Muhasa Rediyo da Hausa Muke Magana, filin Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan batun matsalar ƙarancin ruwan sha a wannan katafariyar jiha ta mai tarin albarka, wato Kano ta Dabo Jalla Babbar Hausa, ko da me ka zo an fi ka. Duk da dai gashi a jawabi na kusan ƙarshe da wato babban yayanmu ya yi, Alhaji Bello, ya ce da akwai wani shakiyi da ya toshe ruwan gidan gwamnati. To kaga kenan kowa sai ya shafa wa kansa toka ake cewa ko karin maganar na manta. To Malam Hamisu, bari mu dawo. Dama an ce gaskiyar magana ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kuma duk ƙoƙarinka na ganin cewar ka kyautata ko ka biya wa wato al'umma bukatunsu, tunda Kano ɗin nan shakundum ce, bukatun al'umma kuma su ma ga su nan sun shallake iya tunani na mutane wanda suke son kowanne ayi. Akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangaren ilimi, akwai ɓangaren kowane ɓangare ka taɓa yana buƙatar kulawa ta gwamnati. Gwamnati kuma ƙarƙashin jagorancin gwamnatin da shine shugaban gwamnati. To alhamdulillah ala kulli hali. Yanzu da muka ɗan fito da waɗansu 'yan matsaloli kaɗan da muke gani yanzu a kai a shawarce, me kake ganin ya kamata ita wannan gwamnati ta yi musamman wajen sa ido da bibiyar yadda ake, tunda tun hawan wannan gwamnati ana ta cewa an tunkuɗa kuɗaɗe masu nauyi namijin kuɗi a gurin harkar dawo da ruwan nan? An samo pipe pipe an sake binnewa, an siyo abubuwan tace ruwa an gyara, injina a Shalawa ɗin nan dai ita ce dai kuma a ce babban matatar ruwa an sako an saka. To amma fa har yanzu tunda ake kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To Hajiya, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, shi aikin gwamnati wato waɗansu sun mai da shi indararo. Saboda haka idan shugaba ba zai fito da kansa ya riƙa bibiyan abubuwan da ake ba, haka za a riƙa ninke shi kuma ana ninke al'umma. Middin dai za ka ba da kuɗi a ba da kwangila a ce a je a aiki, ba za a biyo gwamna ya gani da kansa ba. To gaskiya irin wannan ruɗin za a zo a ta shiga, kai ta sakin kuɗi baka san inda yake shiga ba, kuma ba biyan buƙata. Ba biyan buƙata saboda kuɗin sun tafi kuma gashi ba abin da aka ce za a yi. Kusan duk a idonmu aka yi waɗannan abubuwa. A idonmu aka yi matatun nan, a idonmu aka zo da pipes ɗin nan aka yi ta bibbinnewa bututun nan, kuma muna sane da irin ma'aikatan nan kamar yadda aka faɗa tun da farko. A idonmu RECA ta tashi, a idonmu RECA ta yi ayyukan da ta yi. Kusan duk wani fitaccen ma'aikacin ruwa da yake arewa, in kin bibiya Hajiya, wallahi daga RECA ya fita. Duk arewa fa ne muke jam'u. Amma yau a wayi gari kuma a Kano babu ruwa, gaskiya akwai ayar tambaya. Ko baka san mutum ba dai ka san kana da general manager, wato manya-manyan manajojin ruwan nan masu rai yanzu haka ba za ka rasa ƙwaya uku ko huɗu ba, waɗanda suna nan kuma duk su suka yi wancan aiki a baya. To ya aka yi abu ido ya ɓata tsakakka? Akwai mamaki, kuɗin ne ba a saki ba? A'a, to ai mu ba za mu ce ma ba a saki kuɗi ba, tunda dai gashi da an yi ayyukan nan shekara da shekaru, aiki fa aka yi ba na shekara ɗaya muke zance ba. Kin ga kamar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau cikin shekara 8 ɗin da ta yi gagarumin aiki na ruwan nan. Dawowar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, haka shi ma ya ta aikin nan, aka ta kawo bututun ruwan nan ana ta binnewa ko ina aka saka su. Sannan aka je aka gyara wannan matarar ruwan ta kan Dala, ta kan Goron Dutse. Amma kuma gashi har yanzu babu ruwan nan. Ya ilahi, mutanen gari duk wanda zaka ji hankalinsa a kwance game da ruwa, to ƙarshen ta yana da borehole a gida ne. Amma in dai dogara ka yi da harkar ruwa ta daga RECA ko Water Board, to sai ka ga babu. Amma kuma duk an cika gari da bayani, ana an saki ruwa, an gyara RECA, an yi me, an yi me. To gaskiyar magana kawai sai dai mu ce ya kamata gwamna ya fito da kansa ya sa ido ya ga me ya faru. Kai in ma rahoto, in ma bincike za a yi na musamman, ya kamata a yi. Ko da ɗan ƙarƙaryen kwamiti ne, a ba su sati 2, ba ɓata lokaci kenan, a kawo sati 2 kuma a masa shi executive summary, wato takaitaccen bayani na shugabanni wanda da ya karanta zai gane da kansa, ya fito da daddare ya je ya gani. Irin wannan ce take tabbatar da gaskiyar abu da kuma rashin gaskiya. Duk inda aka yi binne, in yana fitowa da daddare, wallahi zai iya ganewa.
Haka ne. To bari dawo kan Malam Abdulkarim. Akwai ma'aikatar ruwa, ma'aikatar albarkatun ruwa da aka kafa ta musamman, wanda aka ɗora mata alhaki kamar sauran ma'aikatu. Akwai ita wannan hukuma ta RECA da muke ta magana. Sannan akwai Water Board, wadda ake cewa hukumar bada ruwa, masu ƙarshen wata su je su kai maka takarda, su tsaya har su maka ma rashin mutunci in ba su aka ci ba, cewa baka biya kuɗin ruwa ba. Kuma kana da gaskiya, ko ni ma ka kawo min bill ka ce in biya ruwa, bayan na yi wajen wata 3, wata 4 babu ruwa a cikin gidana, ya zan yi in biya ka kuɗin ruwa? Ai ta rigima da su, wanda ya kamata su ma a ce a koya musu da'a, masu ma'aikatan na masu rabon takardar bill ɗin ruwa. Sannan akwai mai ba da shawara na musamman akan harkokin ruwa. Kaji wajen abu ma'aikata huɗu ko da suke yi. To wai su waɗannan me amfanin su ko kuma me aikinsa? Ban sani ba ko kana da masaniya a matsayinka na tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
To abin da zan ce, maimakon in baki ansa direct akan wannan tambaya taki, ni zan bayyana maki wani abu da na gani a lokacin gwamnatin mai girma marigayi Abubakar Rimi. Lokacin da aka buɗe talabijin na CTV, ni ne shugaban ɓangaren wayar da kan al'umma. To saboda haka duk wasu shirye-shirye na wayar da kan al'umma suna ƙarƙashin abin nan ɗina. An babu wani wanda yake kwamishina a lokacin na gwamnatin Rimi da ban yi aiki da shi ba, saboda ni na bi duk ma'aikatun nan, ina fito da abubuwan da ake yi a kowace ma'aikata, ina bayyana ma al'ummar Kano su san ga abin da ake ciki. Abin da ya burge ni a lokacin da yadda aka tsara yanayin aiki shine cewa duk waɗanda suka yi kwamishina na Rimi, babu wanda bai da digiri na biyu a cikinsu. Kuma na fahimci cewa ya gaya wa mai girma Malam Aminu Kano cewa to mun kafa gwamnatin PRP, za mu mun sayar da mun tallatar da manufar jam'iyya, za mu yi aiki kaza, za mu yi aiki kaza. To za mu zaɓo, a bani damar cewa in zaɓo waɗanda za su yi wannan aikin domin mu isar da saƙo namu ga al'umma. Ya ce amma in harkar siyasa ce, ni ne ɗan siyasa, ni kuka ba tikiti, saboda komai a zo min, amma wayancan wanda muka zaɓa su yi mana aiki, da Allah ko su yi mana aiki. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne ba da har yanzu yake da tasiri a zuciyata.
Gaskiya.
Saboda sai na fuskanci cewa in hada-hadar siyasa ta taso a lokacin nan, ba za ka je ofishin kwamishina ba, gidan gwamnati za ka je, saboda gwamna shine dan siyasa. Shi kuma wannan an zaɓo shi saboda ƙwarewar shi ya yi aiki A fanninsa.
fanninsa.
Kuma hatta Kasim Musa Bichi ba aikin gwamnati yake ba, albashin da yake ɗauka a NNDC ya fi ƙarfin albashin da ake bashi na kwamishinan kuɗi a lokacin. Amma abin da Rimi ya ce mashi, ba sanin shi ya yi ba, amma ku zaɓo min wanda zai riƙe wannan ma'aikatar. Aka zaɓo shi, ya ce kai mai girma gwamna, na ji daɗi ka bani wannan aiki, amma don Allah ka bani, kaga abin da zan samu a wannan kwamishinan naka, gaskiya can wurin na fi samu. Ya ce kai ba ɗan jihar Kano ba ne ba? Kano tana buƙatar aikinka, ka.
Aje wancan, ba maganan kuɗi ake ba, maganan cewa tun da dai kai ne wannan baka aiki. Me yasa na baki amsa da wannan abun nan din? Ina son ɗan siyasa ya fahimci cewa in an zaɓe ka, ka hau kujera, ba siyasa ce kawai ya kamata ka yi ma aiki ba, duk al'ummar jiha ka ne. To idan ka zaɓi mutum don ka ba shi mukami ya yi, ka biya shi a siyasance, wallahi ba kai komai ba.
Gaskiya.
Sai ka zaɓi wanda zakakuri wanda zai iya aiwatar da irin aikin da ka bashi ya yi, sannan ne za ka fita, ba wai a duniya kawai ba, har a lahira. Amma mutanenmu suna ganin cewa na ƙirƙiro aikin da ma'aikata ɗaya za ta yi, na raba shi gida huɗu saboda zan ba waɗanda a siyasance na biya su. Yadda suke tunani kenan.
Siyasa dai ita take kashe mana komai.
Shine magana.
Haka ne.
To Allah ya kawo mafita. Kafin mu je ga buɗe layi domin mu ji gudunmawar masu kallo da sauraro kuma waɗanda suke bibiyar wannan fili namu na filin Ina Muka Dosa, bari in yi tambaya guda ɗaya. Ka ji wannan shawara da wato ko kuma wannan bayani da ya faɗa wanda ke a fakaice jirwaye ne mai kamar wanka, shawara ce ga wannan gwamnati ke ciki, musamman ma waɗannan wannan harka ta wannan ruwan sha, kuma wanda yake kowane ɓangare ya kamata a ce irin haka aka yi, a ware masu sa ido, a ware masu kula da kaza, a ware masu kula da kaza, a ware masu kula da ƙwararru, a ajiye siyasa gefe, tunda mu mun gani gaskiya abin da yake kashe mana rayuwar mu gabaki ɗaya ita ce wannan harka ta siyasa, kamar yadda kake faɗa ai. To yanzu a wace shawara za ka ba wa wato mai girma gwamnan jihar Kano, ko kuma kwamishinan ma'aikatar ruwa, ko kuma manajin darakta na hukumar RECA ko na Water Board, ko kuma mashawartan nan da suke waɗanda su ne za a ce kamar key pillars, ya zan fassara ta, ga wajen harkar samar da wannan ruwa, ganin an same shi wadatacce domin su inganta a ceto rayuwar al'umma daga shiga halin ha'ula'i?
Hajiya, to kafin ba da wannan ansa, bari in ɗago tarihi. Shi fa Audu Bako, Allah ya masa rahama, inda ya kirkiro RECA fa, ya ba wa VS Kulatunga wannan mutumin a ƙasar Sri Lanka. Yadda ta faro fa, Hajiya, in dai aikin ka kai operational ne ɓangaren gwanaye ko sharifai, to su Ado Subari fa, mu fa lokacin har zuwa muke Fanshekara akan baburan mu 175. Ina da aboki Kabiru Abdullahi, har zuwa muke mu gan shi akan ruwa talitalin dare ga kwale-kwale, ce ya kuka sa irin wani abu? Ya ce wancan ba oga ne fa, Injiniya Ado Subari. Kusan ina jin duk arewa ko su Magajin Allah ji ƙarai ba za su gaya masa harkar Da shi da ma'aikata suke hawa kan ruwa, kan kogi fa, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe na 2.
ruwa.
Kin san a cikin kogin fa akwai rijiyoyin da ake zuƙar ruwan, sharifai. To su kansu in suka toshe, ba za a samu ma a hankaɗo ruwan har ya zo maka cikin gari ba. Hajiya, sanda Audu Bako ya ƙirƙiro RECA, idan kai injin ruwa ne, injiniyan ruwa ne, ko a ɓangaren gyare-gyare, ko a estate ɗin na'urori suke, ko a workshop wajen gyare-gyare, ko wajen gini, albashinka ba ɗaya ba ne da akawu da zai tashi ƙarfe 3:30. Idan akawu da zai tashi ƙarfe 3:30 albashinsa 15,000 ne a wata, kar ka yi mamaki kai ka tafi 25,000 na wannan lokacin. Haka fa Audu Bako ya yi. Ta yaya ba za a yi maka aiki ba? To sannu a hankali 'yan uwanmu ma'aikata sai gaba da kyama da sa ido da hassada suka shigo ciki. Sojojin baya da suka zo, wane da wane ba a shiri. Kai ba gwamnatin tarayya ba, gwamnatin tarayya ta yi babban koko ne da ita, kuma dama ita ke raba kowa kuɗin ma daga kokon ne kowa ke zuwa kokon bara a bashi abin da za a bashi ta hujja a hidima. Ka kirkiro ministry na ruwa, ka kirkiro water board, ka ce RECA ita ta koma ta ayyukan aikace-aikace a yanda ruwa zai gudano da yanda za a sarrafa har ya shigo local government da cikin gari. Water board ne wannan. Kuma manta ma ba kwa faɗar RUWASA na karkara. To duk irin waɗannan duplication ɗin ba sa yin aiki a tsarin siyasa, domin kamar yadda Malam Abdulkarim ya faɗa, mu a wannan ɓaryar ta duniya muna da matsala. Kullum sai mu riƙa tunanin cewa biyayyarmu ga jam'iyyarmu ko ga mai gidanmu ita ce mafi mahimmanci, ba yi wa jama'a hidima ba. Wannan shi ke kawo cikas. Gwamnati, abin da zan ba ta shawara shine, ba ma harkar ruwa ba, duk abin da yake da mahimmanci a rayuwarmu, gwamnati kar ta dogara cewar waɗanda za su shiga rediyo suna ɓaɓatu gaskiya za su gaya mata.
Sau da yawa masoyinka na zahiri shine zai gaya maka abin da kunnanka baya so. Masoyinka ko na zuƙi ta malle na yaudara, to shi dama abin da ya haɗa ku da shi kujerar ce. Ran da aka ce babu kujerar, ko kusa da kai ma ba zai zo ba. Gwamnati ta fi kowa sanin al'amuran nan, domin kullum tana samun rahoto banda na security. Waɗannan da abubuwan fa da muke faɗa, kar ku yi mamaki fa, mai mulki, musamman gwamna, mai girma gwamna, ba irin rahoton da a kullum sai an bashi. Saboda haka gwamnati ta yi wa kanta kiyamar laini, a tsaya. Kowa so yake in yi mulki a zo a ce lokacin Gwamna Abdulkarim Muhammad kar mun wala An ba mu kuɗin ƙaro karatu, an yi mana kaza, titunan mu an lura da su, an tsaya an yi su tsakani da Allah, sai sun yi wajen shekara 50 ba su mutu ba.
Mun samu abu san barka.
Irin abubuwan da ake so.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawa tamu ta kasance. Yanzu kuma za mu je gare ku domin mu ɗauki taku gudunmawar ko shawarwari ta inda za a inganta harkar samar da ruwan sha a wannan katafariyar jiha tamu mai tarin albarka. Wato lambar da za a same mu ita ce 09122230000. Ita ce filin wato Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku daga nan wannan tasha mai tarin albarka da muhasa da Hausa muke magana. Ga kiran farko ya shigo. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
Mazauniyar Na'ibawa Mai Kalwa.
To muna sauraron ki.
Ne domin na je kuna a kan rashin a cikin ƙwaryar birnin Kano ko kuma Kano da kewaye.
Haka ne.
To abin da nake so ce gaskiya a Na'ibawa Mai Kalwa ba.
Ayya, layin naki yana ɗan ɗaukewa, network ɗin yana rawa ko? Ko za ki
Muna samun ruwan sha. Muna samun ruwan famfo.
To.
Hello?
Hello, muna sauraron ki, ko don kuna kusa da Tamburawa?
To ina ji saboda muna kan babban pipe na Tamburawa. Duk da cewa wai ba ruwa mai kalkal kalkal mai haske muke samu ba. Amma ana samun ruwa. A kulle yaumin ana samun ruwa. Kiran da nake so in yi da al'umma waɗanda su suke samun ruwa shine, sai a bar pipe ɗin nan ya fashe a unguwanni. Ba wanda zai je kai rahoton cewa pipe ya fashe a zo a gyara. Ko kuma mutum ya ɗau nauyin pipe kusa da gidansa ne ya je ya gyara. Domin wata irin daɗewar irin waɗannan pipe ɗin za su hana wasu unguwannin samun ruwan.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce ana kai rahoton idan pipe pipe irin waɗannan suka fashe a unguwanni, a ɗau nauyin a gyara ko kuma a kirawo jami'an hukumar samar da ruwan shan nan su gyara pipe ɗin nan domin wasu su samu.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, mun gode.
Allah ya saka muku da alheri da wannan bayanai da kuke
Allah ya saka wa mutanen unguwar Mai Kalwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shawara da kika ba wa gwamnati, kuma muna fatan kamar yadda unguwar Mai Kalwa take samun ruwa, unguwa uku makociyarta za ta samu ruwa har ya gangaro zuwa Kundila, wato namu yankin eriyar, dan mu babu ruwan a gurin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yau filin na mata ne.
To ina muku fatan alheri.
To alhamdulillah, ya sunanki, Hajjaju?
Sunana Aisha Ruwa daga kanan area Koto.
To muna sauraron ki, Malama Aisha.
Domin ma dai nan muna fama da matsalar ruwan, ba don Allah ya sa dai muna da burtsatse ba. Amma ruwan famfo dai rabon mu da mutane ki mun daɗe. Haka kuma yan kaɗin unguwa ta take da ta cikin birni da kuma area unguwoyin nan gabaki ɗayan su. Wallahi in ka shiga sai ka tausaya musu. Saboda rashin ruwa ɗin nan. Ɓangare ɗaya ne ma na ga suna da ɗan ruwa don ƙofar na isa ɗin nan suke da ruwan roka ɗin. Amma gabaki ɗaya cikin birni babu ruwa. Saboda haka gwamnati ta taimaka ta kawo mana ɗauki.
To insha Allah.
Abin da nake yin kira kenan, na gode.
To insha Allah. To su unguwar Mai Kalwa suna da ruwa da Na'ibawa. Unguwa uku makociyarta babu, ga Court Road babu, ga Kundila babu, ga Darmanawa babu. To muna fata gwamnati za ta kawo ɗauki. 'Yan Na'ibawa Mai Kalwa, kusan mana ruwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da ƙoƙari.
Allah wa sannu ka dai, da wa muke magana?
Sunana Yusuf Salisu Ringin.
To, muna sauraron ka daga wace unguwar?
Ni abin da nake so in ce game da maganar da baiwa ana ta yi wata ta daga bayan nan akan rashin kulawa da muke da pipe na ruwa ko kan famfo da suke karyewa. Sai ki ga abin mamaki da kan famfo ya karya ƙofar gidan mutane ko a cikin gida, amma a rasa wani mutumin da zai samu kan famfo na 2,000 a saka ko faɗi ya fashe a nemo masu harkar ruwan su gyara, abin sai ya gagara. Ni abin da nake tunani gaskiya cewa a baya mun wulaƙanta ruwa sosai a garin nan. Wallahi shi ne abin da yake faruwa yanzu, ruwa yake rama abin da aka masa a baya. Saboda ko ni a ƙofar gidanmu a lokacin a kusan akwai wani famfuna kusan guda biyar da suka kakkare, amma wallahi. Hello?
Hello, muna sauraron ka. Ya ɗauke layi. To, ya ɗauko magana mai amfani ƙwarai da gaske cewar wai abin da muka yi wa ruwan shine yanzu ruwan yake rama, kuma an ka duba ta wani ɓangaren sai kaga kusan haka ɗin ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
To, masha Allah, kai tsaye kuna tare da shagon Nura Hassan Bature garkuwar Antiji Abuja Leba mai waƙa daga sassan Amanar Mawasa.
To, dan amanar Muhasa, muna alfahari da kai, muna sauraron ka.
Masha Allah, muna alfahari da kai a ko da yaushe.
Alhamdulillah.
To, dukkan bayanan da kuka ne. Kamar yadda kuka faɗa, ya kamata a ce gwamnati tana sa a ido a kan aikin da take sawa ana yi. Dan akwai wata magana da wasu a baya bayan ana cewa gwamnatin jihar Kano tana sa ran za ta sake masa daga ofishin ta kamar da sola. To, karkara misali an sa sola nan ko ina an sa sola, to yana za a yi da ruwa? Wutan ma ba a sa ruwa, nan kuma da an sa sola. Saboda haka muna da hankali da gwamnati, saboda dan Allah ta ringa sa ido akan waɗanda suke sa suna yin aiki, saboda wani kan lokacin ba da gwamnati ba ne ba da ba inda suke sa aikin nan. To, Allah ubangiji sa kan wani da an sami shi a ƙasar nan da wanda na nuna da da cewa a zamanin za mu an yi kaza, an yi kaza, mana alfahari da zamanin nan. Ku tashi lafiya daga Lagos.
To, mun gode dan amanar Muhasa da wannan gudunmuwa da ka bayar, kuma kusan wato maganar da wato shi Alhaji Bello Sani ya yi kenan na cewar ya kamata masu aikin nan su riƙa sa ido akan yadda lamarin yake. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ma'asa ne?
Insha Allahu.
Sunana Injiniya Lawan Yakubu daga Gwammaja layin Kankani. Ni injiniyan zan yi da sauri sauri da Allah ku saurari.
To, muna sauraron.
Wato maganar gyaran ruwan Kano har yanzu ba a ɗauko hanya ba.
To.
Kin san da wuta da ruwa suna da ɗan kamacece ne, a mulmulo ta a tura shi kuma a hako shi a tara a tura, wajen tara ba mu da matsala. Amma babban matsalar wayarin, har yanzu ban ji an magana wayarin na Kano ba, tun shekara nawa wayarin ya ci ƙasa can. Kuma ka san shi ruwa gangara yake, ba su shawara in ya so a gyara ruwa a faro sake wani sabon wayarin inda za a gyara a gyara a biyo shi a hankali, ba wai sai an yi gaggawa ba. Idan an fara daga farko source ana tafiya a hankali a hankali sai a ga ana samun ruwan nan. Shine magana wannan. Yanzu Kano da ba dan borehole ba ba za ta zo, kuma ana narka kuɗi, ana narka kuɗi. Na biyu sai a overhauling ma'aikata. Me overhauling ma'aikata? Duk wani mai haƙƙi a biya shi, duk wani mai haƙƙi a biya shi, ba wani wukon ba wani kwane-kwane, a yi ciki a sa supervisor. Magana cewa wai ruwa ya tsaya, ai akwai team na patrol, aikin su kawai su gani duk da ruwa yake tafiya. Su ma idan kai overhauling ma'aikata gaba ɗaya aiki ne. Na ce overhauling, a biya su haƙoƙin su, duk abin da ya kamata a ba su, to za ka ga aiki na tafiya. Ni na yi administration at my own level, kuma wannan na gaya muku ne from experience. Saboda haka in dai ba wayarin ɗin Kano aka sake ba, to da a ta narka kuɗi wasu suna cinyewa ko ba za a ga komai ba. Shi ne na ƙarshe. Kuma sai fatan godiya da kuka bani dama in ba da wannan shawara. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. To, mun gode injiniya, Allah saka da alkhairi. Watakila ma ni a nawa hasashen sai in ce injiniyar ruwa ne, tunda yana maganar harkar wayarin ɗin.
A shi ne, Ya faɗa.
Ok, to alhamdulillah. To, mun ɗauka mu a namu layman, kamar ake cewa wanda bai da masaniyar abu, wannan sababbin pipe pipe ɗin nan da aka caccanja su aka zo aka sassaka shine harkar wayarin ɗin da ake yi na ruwa ko da zai kwarin. To, ai da akwai unguwanni da yawa yau bututun ruwa, akwai unguwannin da yawa da abubuwan bai je har can ba.
Sababbin bututu da aka sassa.
To, bari mu ɗauki wannan sai mu sharhi daga baya.
To shi ne zancen da yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yana da muke magana?
Barkan ku da yamma.
Yawa, muna lafiya.
Ibrahim Sani ne a Tamfa.
To, alhamdulillah, muna sauraron.
Daga nan karamar hukumar Dala, yawwa. Sai ban manyan baki barka da zuwa.
To, masha Allah.
Yanzu nan na ji abin da mai gidan mu ya faɗa, kuma ya sauka yanzu nan ya sauka. Gaskiya ne. Babban matsalar harkar ruwa a Kano sai fa an kawo maganar wayarin fa. Magana ta wayarin ɗin ruwan famfo a nan Kano sai an canja masa yadda network ɗin su. Dan ya riga ya zama biskit na da wanda shekara 70, akwai ɗan shekara 80 ma fa. Ai in mutane ba su manta ba, a shekaru kamar 99 zuwa 2003, ai mai girma tsohon gwamna ya taɓa su five times, wanda dole sai an zo an sake binne su ko akan hanyar ina yake. Sannan da sababbin unguwanni, tsofaffin unguwanni da saba da ruwa. Yanzu misali kamar kan Goron Dutse, in kana son ruwa ya samun maka, in ka ɗora shi ma daga nan har ɗan awaki har bata zai je maka. Amma in baka ji wayar da nan zai zo duk mutane su ɗora gidaje da rumbuna a nan kasuwar Kurmi da sauransu. Ya kamata a gaya wa gwamnati, kuma shawara zan ba ita masa, lalle ta kira kwamishinan nan na ruwa, zai zo mata ta yi masa wannan tambayoyi irin wannan da mutane suka ba da shawarwari. Alo?
Hello, muna sauraron ka. Ka gama?
Yawwa, a kirawo shi ba da shawarwari, ya yi masa tambayoyi akan abubuwan da ake, don kamar sati 3 da ko ta kafa da ya zo yi hira, na saurare shi, na ji duk bayanan da abin da yake bayar, kuma na yi ƙoƙarin da tura text ɗin da ƙoƙarin in magana akan cewar lalle wayar ɗin nan fa sai an fara canja shi kafin a kawar da yarin wai wutar lantarki waye. Duk in ka gama kawo famfunan, ko guda nawa za ka kawo, ko biliyan nawa za ka kashe, baka da inda ruwan zai zagaya a cikin unguwanni da garuruka da sababbin unguwanni, kana ta ɓata lokacin ka. Magana ta gaskiya, fatan Allah ne da baki lafiya, Allah saka da yi mu da ku ba mu dama muka kawo shawara. Na gode.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan shawara da ka bayar. Kafin kai sharhi, ina son in jawo hankalin ita wato shugaba ta wannan gida, tun daga shawara da ya bayar, Hajiya Aisha Sule, kan cewar a gayyato shi wannan kwamishina, tunda suna da shirye-shirye na musamman na ruwa, ya zo saboda mahimmancin da yake da shi, tunda filin Ina Muka Dosa fili ne da muke tattauna abubuwa da dama. So a ce mun kashe wani program guda ɗaya mun ba wa wato kwamishina shi shi kaɗai ya zo ya magana, duk da abun mai mahimmanci ne, ina ganin zai dan tauye mana wani ɓangare. Amma ita shugaba jagora ta wannan gida mai tarin albarka, da Allah ga kira nan, ga buƙata na roƙo daga ɗimbin jama'ar da kuke, tun da aikin ku daman na bunƙasa rayuwa ne da inganta ta al'umma, kuma aikin kusa da katin jariya ce kuna yi yana tafiya. Saboda haka ga wannan sako. To yan uwa, ina ganin kuma za ku yi sharhi akan waɗannan mutane biyu na ƙarshe da suka yi, sai mu sallama.
Abin da zan faɗa shine jami'an nan guda biyu na ƙarshe ɗin nan, da shi Malam Ibrahim da kuma manaja mai ritaya, kun ga fa abin da suke nuna shine cewar zamani ya tarar da pipe pipe ɗin nan, tunda waɗansu tun zamanin Sarki Alhaji sannan aka yi famfo na farko, har yanzu waɗansu ba a canza su. Saboda kaga akwai matsala. To dole gwamnati ta la'akari da waɗannan abubuwa.
Insha Allah. To masha Allah, bari mu ɗau waya ta ƙarshe ko da akwai mai magana. Salamu alaikum. Ayya, ya ma yanke kira. Shawara ta ƙarshe ko kuma wani abu da za a tofa wanda zai amfani al'umma, sai mu sallama.
To shawara ni dai a nawa ganin, tun da yake mai girma gwamna ya naɗa wannan kwamiti na musamman da zai duba wannan harka, ya kamata idan an riƙe ma wannan kwamiti mara ne a sakan mata shi. Idan kuma kwamiti ne an sakan mai mara shi kuma yana bacci, to muna ta da shi. Saboda a gaskiya bai kamata a ce an ƙudiri niyyar yin wannan farar niyya da ake da ita na ba al'umma ruwa a ce kuma ana sakaci da ita ba. Dole ne a tashi a tabbatar da an yi.
Gaskiya ne. To malam.
To hadda dai ita wannan harka ta ruwa tsohuwar tafiya ce, an daɗe ana kuka a kanta kuma To ya kamata gaskiya wannan karin shi mai girma gwamna ya yi tsayin daka ya ga an wuce wannan wajen.
Tsohuwar mota kuma akwai shan mai.
Na san aikin ba ƙarami ba ne, saboda tattone tsofaffin bututun nan da suka riɓe kamar yadda wannan manaja na ruwa yake magana. To gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya kaci da mu ce Allah ya taimaki gwamnatin ta iya tunkarar irin waɗannan ayyukan da aka fito mata da su yanzu a zahiri.
To amin ya rabbil alamin, Allah ya kawo mafita, ya kawo ɗauki, domin gaskiyar lamari wannan harka ta ruwan sha ɗin nan wato ba ƙaramin muhimmin abu ba ne ga rayuwar bil'adama.
Saboda haka har ma da dabbobin da kuma tsirrai, watakila yanzu da ake dan harkar lambu da noman rani ɗin nan duka, saboda idan ba a sami ingantaccen ruwan sha ba mai tsafta, to kuma akwai cututtuka irin su amai da gudawa, irin su cutar kwalara, irin cutar typhoid da su waye. Saboda haka gwamnati, muna fatan wato kin ji mu da wato kunnen basira, kuma kin buɗe idanuwanki, kin zazzaga kiga abubuwan da suke faruwa, da kuma yin amfani da shawarwari da waɗannan jama'a suka kawo, da kuma waɗansu hanyoyi ma da za ku iya samun bayanan da za su inganta wannan harka ta samar da kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a wannan katafariyar jiha ta mai albarka. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da general manager ta wannan gida Hajiya Aisha Sule, da mataimakanta Malama Halima Jimlo da Malam Awwal, sai manyan yayyana a nan da muka tattauna da su, muna godiya ƙwarai da gaske da ake ba da gudunmawa, retired but not tired. Da alhamdulillah, sai Baba Hamisu, wato Ibrahim Magashi, da ya ɗaukan mana hoto, da daraktan mu a can Malam Aliyu, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma uwa maba da mama, wato uwata Malama Fatima Muhammad daga ɓangaren rediyo. Ni Gamba Ahmad Mustapha da ke cewa ma sake saduwa da ku ranar in Allah ya kai mu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa. A huta lafiya.